Masu kallon mu da sauraron mu ko ina a faɗin duniya, ina muku kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai tsaye ina dai kafin na je ko ina, ina muku kowa barka da shan ruwa, wato barka da sallar azumi wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara ga wani abu da suka wuce, wanda muna roƙon Allah Ubangiji karɓe ba da muke cikin wannan watan, Allah ka sa muna cikin yantattun bayi a farkon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina jinjina ga masu kallon mu na ko ina, masu tallafa ma wannan shirin aida da shawara, hannunka mai sanda, har ƙalubale da duk wani abu. Kuma koyaushe ko ba buɗe take, wanda idan ma har mun yi wani abu wanda kila ba daidai ba, aka nusar da mu, insha Allah gyara zai biyo baya. A barkamar kasancewa daidai wannan lokacin, duba da yau na ɗauko wani maudu'i ne, duba da a intanet idan na shiga magana ɗaya nake ji. Na zo studio still kira ake ana tambaya, wanda kuma a sau da yawa na sha faɗa cewa lalle mu abin da muke saboda masoya muke, wato wanda ke kallon mu, da haka duk abin da suke buƙata shi za mu yi. Wannan abin ba komai ne ba illa tun cikin azumi, kamar yadda mutane suka sani, a Marmarar Yanya aka yi, an yi alkawali ne na dambe da Ali Kanan Bello da Son Gwamna Kaoje, wanda damben neman fansa ne, wanda shine mutane ke ta tambaya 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 dai akan cewa wannan damben an yi ko ba a yi ba. Sannan akwai wani bawan Allah da ya kalubalance ni sosai, sun kai kamar mutum uku, wanda ni kuma ba zai yi an samu mutum a can ba, saboda ban sani ko ba shi kaɗai ke da matsalar ba. Ina ce ma gidan damben Maraba gidan raba gaddama, a gidan ɗaukar fansa da sauransu, wanda su suke ganin kama wai yana magana a na janye wasu sauran gidajen dambe. Yana so mutane su fahimci wani abu kwara ɗaya: idan na zo ina magana a kanka na yaba ka, ba wai yana nufin cewa a'a wai kai kaɗai ke da quality ba, shine magana ba. A'a, a kanka ne ake magana a wannan lokacin. Shi ma wani idan nashi ya zo, dole dole za a faɗi bajintarsa da daga komi ne. Wanda insha Allah fata na dai Allah Ubangiji ka sa wasar dai a yi ta lafiya, a ƙare ta lafiya, alfarman manzon Allah. Duba da mutane suna buƙaci da wannan wasan, wanda a bayanin da zan yi akan abin da za ku kalla gaba, wanda insha Allah na ga cewa daga ƙarshe idan kuka ƙara kallon wannan, idan akwai wani bayani da ya kamata a ce na yi, na fito da shi insha Allah. Da wannan nake cewa bari kada in cika ku da surutu, in je kai tsaye akan abin da nake so in tattauna akan shi. Da wannan nake cewa kasance mu da mu ƙarshen shirin don jin bayanan da za mu yi. Da wannan nake cewa jama'a ai kallo lafiya. Na'am, kamar yadda na ce, bayanin da zan fara da shi wanda mutane ina son su fahimci abin da zan faɗa shine a bayani akan dalilin da yasa idan na zo cikin program nake faɗar cewa gidan ɗauki ba daɗi, gidan raba gaddama, gidan ɗaukar fansa. To kafin in je ga babban maudu'in, yana da kyau in mutane bayanan su fahimci abin da nake nihi, saboda su suna wasu sun zo sun zauna suna dibin cewa wai ina cewa haka ne saboda wai ina nufin wai gidan wane ya fi na wane. A'a, ko babu komai ka ambaci mutum da abinsa. Abin da na sani shi na shaida, na abin da na shaida shi na sani. Duba da cewa ranar Lahadi kawai ne ba ake dambe gidan Alhaji Idris Bambarewa, amma wasu dambaye in ka gani za ka yi mamaki. Kamar wanda zan fara da shi shine damben a Dogon Dogo Mai Takwasara da Alasan. Dalilin da yasa nake so in fara da manya, ko kuma in ce na zamani, idan wani dan sabon kallon dambe ne bai san abin da can baya ba, amma musamman tun da abin haka har yanzu yana nan, to bara in yi magana akan abin da ke nan yanzu. Wannan damben da kuka gani dai a wani abu ne wanda a Maraba suka kware da shi, na babu wata wasa da za a ce babban wasa ce wadda baka ga an yi ta cikin Maraba ba tun inda aka fito zuwa yau. A wannan lokaci dai wannan wasa tsakanin Alasan da Dogon Dogo tana ta farko farko wadda ba a yi kisa ba. Haka zalika shi ma wannan wata wasa ce, saboda na ɗauko wasanni biyan ne waɗanda su an yi su kaɗai tsakanin Alasan ne ma da Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda duk Najeriya babu inda za ka iya kawo cewa sun yi dambe wannan, wanda sun yi dambe a Kano, sun yi dambe a DAD a Sokoto, ba su yi Dogon Dogo da Alasan ba su yi dambe ba, da sauran wurare dai. Wayannan wuraren su ne wuraren da suka yi dambe, sai Abuja ɗin dai da nake gaya muku, wanda Duk wanda zai kalli damben Dogon Dogo da Alasan zai ga cewa dambe ne na ɗauki ba daɗi, babu ji babu gani, wanda tun a can da inda aka fito, kamar yadda idanuwan kowa ke gani zuwa yanzu, duk dai abun ba fa canjawa yayi ba daidai gwargwado. Wanda dukkan wani wanda zai kalli wannan bidiyon zai ga cewa lalle lalle Alasan da Dogon Dogo ba su wani girma ma sosai kamar yadda ake magana a yanzu ba. Wanda wannan shine wanda dai aka dan yi da dan baya baya ɗin nan, wanda shi kashi bai kisa ba, saboda lokacin da shi Dogon Dogo ya bige Alasan kisa na ɗaya, an ɗau tsawon lokaci ya ba Alasan fansa, alal aƙalla ta kai ƙwara na. To wannan duk tana cikin fansar da shi Alasan Dogon Dogo ya ba wa Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda, wanda a ƙarshe dai shi kan shi wannan damben da idanun ku suke gani ya tashi ne babu wanda ya bige wani. Sai kuma wata wasa wadda ni dai a wannan season ɗin ta fi birge ni, ita ce wannan wadda aka yi dai Silmaraba, wanda wannan shine bidiyo kamar na huɗu na kawo muku yanzu na dambe tsakanin su kawai ne ba, wanda dukkanin wannan damben guda huɗu nan damben fansa ne, damben fansa ne tsakanin Alasan Garko Bahagon Shagon 'Yan Sanda da Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda duk wanda ya san ma'ana kalmar ɗaukar fansa ya san da haka. Fansa ne wannan da aka nace gidan ɗaukar fansa, ban yi kuskure ba, a haka yake. Wanda ka kasance ma da bidiyo na gaba za ka tabbatar da me nake gaya ma, tabbaci ne wannan. Akwai wani maudu'i still gobe wanda nake so na tattauna insha Allahu. Wani bai taɓa tattauna wannan maudu'in ba tun da ake dambe zuwa yau ma. Insha Allahu gobe zan tattauna shi, kuma zan tattauna shi ne akan yan damben da aka sani yanzu, dan dai maganin yan bana. Wani idan bai kalla ba shi kawai ba daidai ne ba. Wanda abin da ya birge ni a wannan damben shine turmi na farko, shi Dogon Dogo shi ke da turmi na farko, shi ya rinjayi a Dogon Dogo Mai Takwasara, yayin da turmi na biyu kuma Dogon Dogo Alasan ya rinjaye shi. Haka zalika duk dai wannan cikin damben fansa ne, amma dai wannan inda ya bambanta, ita wannan fansar ta samu a ranar, saboda tunda Dogon Dogo bige Alasan a wancan kisa na ɗaya ɗin, sun yi tandabe babu iyaka, amma dai kisa bai taɓa shiga a tsakani ba, sai a wannan wanda shine dambe na ƙarshe da suka yi a Marabar Nyanya, wanda ɗayan da suka yi na ƙarshe shine wanda suka yi a cikin garin Lagos, Nigeria. Wannan damben ɗaukar fansa ne. To ni abin da nake nufi kenan. A Dogon Dogo ya bige ai kullum a damben sarauta, wanda shi ai kullum ma yana jayayya akan damben, yayin da ai kullum yana zaune cikin Sokoto, ya bar Sokoto ya je zuwa Marabar Nyanya, da ya je kuma ya sanarwa cewa shi abin da ya kawo shi ya zo ne ɗaukar fansa wurin Dogon Dogo, kuma ba tare ɓata lokaci wannan damben ya gudana, kuma aka yi mugu mugun ɗauke ba daɗi. A wannan bidiyon kawai fansa da ɗauke ba daɗi kenan ta bayyana, wanda duk wanda ya kalli wannan bidiyon na wannan damben, ina tabbacin dole dole zai ba mu wannan gidan damben da wannan jan ƙoƙarin da ake nasa waɗannan manya-manyan wasanni, wanda kuma idan aka so yin su za ga sun bambanta da inda ake nada. Na gaba shine Bahagon Alka Oje ya bige Alƙanan Bello cikin garin Sokoto, kamar yadda idanun kowa suna gani, wanda bayan shi kaɗai ne kisan da ya fara yi mai, wanda bayan wannan damben a Aliya ne fansa bai samu ba, amma kwatsam sai gashi gidan Bambarewa sun shirya wannan damben tsakanin shi Bahagon Alka Oje da Alƙanan Bello, sarkin damben Najeriya, inda shi kan shi wannan damben damben fansa ne. Wannan dai ina so mutane su fahimci, shi yasa nake ce ma gidan gidan neman fansa, wanda ga yadda damben ya kasance. A shi dai Bahagon Alka'oji ya iya ƙoƙarin shi don ya kauce ma dai wannan damben, ya nuna ya ga ba a yi shi ba, inda dai shi Idris Ɓanɓarewa ya dage lalle lalle bisa kan gaskiya, mutane abin da suka zo gani sai an nuna musu, babu wani karuwanci ko wani abu, lalle sai an ida damben akan gaskiya, shine adalci. Kuma haka aka yi, inda shi dai a Alƙanan Bello ya gyara. Don ku duba ku ga complain ne Bahagon Alka'oji ke yi na cewa an yi mai kaza, duk daidai kar damben ya gudana, amma dai ne a hukuncin Allah bai canza ba, sai da dai sarki Alƙanan Bello ya nuna shi, sannan kuma ya kai shi daga ƙarshe ya baro. Wannan kenan. Na gaba kuma shine a Garkuwar Cindo ya bige Alƙanan Bello a cikin garin Sokoto, kamar yadda idanuwanku suke gani, wanda a dambe ne na 500,000, inda ya nemi fansa karon farko bai samu ba. Kwatsam duk da Alƙanan Bello ya rama wannan kisa a damben miliyan 1.
Da suka yi da shi da Ali Kanan Bello a nan dai can, a nan dai cikin gidan a Tambuwal ɗan Sokoto. A Ali ya bige shi, amma dai duk da haka Maraba ta ce a'a, tana son dai still gaddaman na a da ƙare ta gaba ɗaya, wanda kuma tabbas aka ta tabbata yayin da Ali Kanan Bello ya yi ma a garkwacin docin kaɗai cikin 'yan sakan-sakan na lokaci. Gidan damben Idris Ɓamɓarewa na daga cikin gidan damben da ke haɗa wasu wasanni waɗanda a tarihi su suka fara haɗawa. Wannan shine damben farko da aka fara buga tsakanin Ali Kanan Bello da Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda an yi shi ne a nan cikin gidan Marabar Nyanya, wanda bayan yin wannan damben ne har wani abu ma har ya zo ya bayyana cewa lallai lallai ga wani babban jarumi, wanda damben ya zama yana daga cikin top dambe, wanda da wannan damben na farko ne bai kisa ba. Haka zalika wannan shine damben da na biyu, wanda shi gashi an shi a cikin Marabar Nyanya ne, amma a wannan damben Ali Kanan Bello shi ya bige Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda shi ma dai a dambe ne na ɗauke ba daɗi kuma na fansa, wanda kuma gidan ɓamɓarewa sukan sa dambe, wanda idan dambe ya bi duniya kuma ka zo ka ga same shi yana daga cikin top dambe. Babu wani ɗan dambe a tarihi wanda zai ce bai buga dambe gidan Idris Ɓamɓarewa ba. Insha Allah da samu lokaci sai na bayani akan hakan din tabbatar mutane tabbatar da bayani na su je a straight. Shine dai wannan kisan da shi a Alƙanan Bello na farko ya ma Dogon Dogo Mai Takwasara. Haka zalika ɗan Yalon Tula shi ya fara bige Dogon Dogo a cikin gidan damben Marabar Nyanya, kamar yadda idanuwanku suke gani, wanda a gashi nan kowa yana gani dai, wanda ya bashi fansa kuma still a cikin garin Marabar Nyanya ɗin, wanda a cikin kuma a fansar da aka bada, wanda idan ku suke gani, a Dogon Dogo Mai Takwasara shi ya bige ɗan Yalon Tula. Wannan dambe ne fara fansa. Wannan shine dalilin da yasa kuka ji ina cewa gidan ɗaukar fansa, gidan ɗauke ba daɗi. Duk na faɗa sai na maimaita, saboda duk babu gidan dambe wanda za ka iya cewa lallai an ɗauki fansa kaza kaza kaza, duba da cewa ranar Lahadi ne kawai dambe, amma sun fi ko ina haɗa dambe wanda za a ɗauka fansa kuma a birge a mutane. A ɗan Aliyu ɗan Shaguwa ga zalika shi ya fara bige Dogon Dogo, shi ma a nan dai cikin gidan damben Marabar Nyanya, kamar yadda idanuwan ku suke gani, wanda bata ƙare nan ba, an yi damben neman fansa, inda wannan shine na farko inda dai shi Dogon Dogo Mai Takwasara ya bige ɗan Aliyun ɗan Shagun Baban Gida, wanda ba wannan kawai ne ba, bayan ya biya shi bashi sai da ma ya ƙara mai da gyaran kisa ɗaya, kamar yadda a idanuwanku suke gani muku, wanda wannan damben ba da wani jimawa ne sosai aka yi shi ba, wanda a shi ma duk dai wannan dambe ne da fansa. Don haka idan kana neman gidan ɗaukar fansa, ka samu Marabar Nyanya. Haka zalika Dogo Mai Takwasara da Dogon Messi, dambensu ba a taɓa buga shi ba a tarihi. Inda aka fara buga shi ne Marabar Nyanya, wanda kuma daga ma buga wannan damben da aka yi Marabar Nyanya, Dogon Messi da Dogo Mai Takwasara ba su sake dambe ba a yanzu, wanda kenan dai gidan a Marabar Nyanya ya aji tarihi tarihi wanda ba ɗaya ba, ba biyu ba. Lallai wannan shine gidan damben da aka yi, wanda a wannan damben da Dogo Mai Takwasara ya bige Dogon Messi, inda ba a sake maimaita wannan damben ba. An so a maimaita shi, amma dai still cikin gidan damben Maraba ne da Dogon Dogo Mai Takwasara a ranar lokacin ya ɗauka ya karɓe damben, inda suka yi da shi da Dogon Messi, inda ya bige Dogon Messi a cikin gidan damben still dai har yau na Marabar Nyanya, gidan ɗaukar fansa. Wannan yana kyautata zaton idan ana magana da gidan ɗaukar fansa ta ƙare. Na gaba kuma shi ne a Alasan ya bige Bahagon Alka'oji a nan dai cikin gidan damben Idris Bambarewa wanda ke Marabar Nyanya, wanda a wannan lokacin da aka yi wannan, Alasan lokacin yana jin ƙarfi ne da kasan wani bajimin doki, wanda a rayuwar Alasan a wannan lokacin abinda rayuwar Alasan ke bashi kamar cewa ba ma yadda za a iya faɗi saboda tsabar jarumtaka da ƙarfin da ke ji a daidai wannan lokacin, wanda kwatsam kuma ranar Dogo-dogo da Alasan suka yi dambe babu kisa, kwatsam sai gashi dambe kuma ya haɗa da yamma ranar Lahadi, ya haɗa Alasan da Bago Alka'oji, inda Bahagon Alka'oje ya bige Alasan Garko Bahagon Shagon 'Yan Sanda a nan dai gidan damben Marabar Yanya, wanda shine kisa kwara ɗaya wanda ya taɓa mai bayan wanda na taɓa gani kamar an yi a Dambe Warriors. Wanda bayan sati ɗaya kuma aka maimaita damben na ɗaukar fansa, inda Alasan Garko Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya rama kisan da Shagon Bahagon Alka'oje ya rama kisan da shi Bahagon Alka'oje mai a cikin wannan gidan damben na Marabar Nyanya. Dambe da fansa, insha Allah ina kyautata ko kai ɗiɗɗiɗ ne, insha Allah wannan zai gamsar da kai. Inda fa suka yi mai gaba ɗaya gidan damben Marabar Nyanya suka ci lafiya shine dambe wanda daga an buga tsakanin mace da mace, kamar yadda idanuwan ku suke gani, wanda a cikin wannan dambe idan za ku gani har da wani rugo-rugo aka yi. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwatsam zan wannan dambe na Ali Kanan Bello da
Tun farko fa haɗuwar Kaoje
na Kaoji, ainihin fara maganar wannan dambe
a Marabar Nyanya ne wanda
maganar wannan damben an fara shi gidan damben Marabar Nyanya a wata fira Ali Muhammad yayi da shi Sangom lokacin da ya zo a Ajo kwanakin baya na Bahagon Alka'oje a nan Marabar Nyanya.
tattaunawa da Ali Muhammad yayi da shi Bahagon Alka'oje Ali Kanan Bello, kamar yadda za ku ji.
Kun taɓa dambe da Alƙanin Bello?
Gaskiya ba mu taɓa ba, amma dai ina son mu yi dambe da shi.
Yanzu idan yau Alƙanin Bello ya zo ya shigo gari, makaɗa suka ɗauko shi, makaɗa suka ɗauko ka, ya watsa maka zare, za ka ɗaure?
Wallahi zan ɗaure kuwa, kai da gudu ma ai ko kayan ma a ce kila ya sa naɗi, ai ni na ɗaure. Gaskiya ni dai a dambe gaskiya mutane biyu ne nake gani sun yi min ɓanna, waɗanda kuma ina kallon su a zuciyata. Amma idan ba su ba, babu ɗan dambe da nake kallo a zuciyata, saboda ni a rayuwata babu ɗan damben da zan iya gani wai mu yi dambe ban buge shi.
Waye da waye maka barna?
Gaskiya na farko shine Sha'aike, don shi ya buge Bago Alkawaji nan gidan ga gaban kowa, ni ma na ganan mai ido na. To gaskiya kisan nan ta ɓata min rai.
An yi kanakancin Bagon Alkawaje?
Amma an ma daɗe ana kanikanci shi.
Kafin ya dawo?
Kafin ya dawo.
Kisan ya ɓata maka rai?
Wallahi kisa ya matuƙa ma, kisan ya ɓata min rai sosai.
Kun taɓa dambe da Sha'aike?
Gaskiya ba mu taɓa ba.
To sai waye kuma?
Sai Alasan.
Shi kuma fa?
Shi kuma duk da dai Bago Alkawaji, duk da dai ya buge Bago, Bago ya buge shi, to amma saboda ganin yadda yake buge Bahago shi ke ɓata min rai.
Waye buge maka?
Ina ji a zuciyata kamar zuciyata ta fashe, ko da yaushe ina so in samu in zo Allah ya haɗa ni da shi mu yi dambe.
Shi Alasan ɗin ko Bagon ko ai ko Sha'aike?
Ko wane su cikin su.
Sangom, me yasa ka tsallake? Wasu za su ce tsoro ka da Alasan kafin mu zo kan Sha'aike. Kun taɓa dambe da Alasan?
Mu taɓa ba gaskiya.
Ba ku taɓa dambe da Alasan ba?
Mu taɓa ba.
Kuma kana so ta haɗa ku?
Eh, ina so ta haɗa mu sosai ma.
Sha'aike ba ka taɓa dambe da shi ba?
Shi ba mu taɓa dambe da shi.
Shi ba kuma kana
Alwashin Sangom ya cika saboda dambensa da Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda, inda ya bige Alasan, wanda mutane da yawa ko a lissafi ba su kawo cewa wannan abin zai iya faruwa ba, amma me ikon kowa bai zai hana ma Allah nashi ba. Ya bige Alasan da a cikin gidan damben a Katsina, ya fito ya faɗa ya maimaita cewa Ali Kanan Bello ya rage. Kwatsam wata rana
Katsinan masu kallon mu, gashi nan a gaban tawagar gidan ɗan gulbi.
sarkin damben Najeriya A Katsina ana tada shi aka tado.
To. To ga kuma Sangon na Kawoji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Alhaji Bashir Operation Manager, Abubakar Kalafaina, Alhaji Aminu Fasi, mai girma talban minan nata. Inna lillahi wallahi.
Wanda ya tabbatar da damben aka zo sai gashi yana da fada ba.
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga Sangon na Kawoji, ga kuma Sarki Ali Kanin Bello. Wallahi ga dai Sangon na Kawoji, ga Sarki Ali Kanin Bello. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Subhana kaluquna, subhana razuquna. Masu kallon mu.
Da Ali Kanan Bello da shi Sangwam inda ya sa ₦200,000, kamar yadda kuke gani, shi ne wanda yake magana da wannan speaker. Haka zalika wannan dambe ya ba kowa mamaki duba da inda wani abu mamaki.
Ali Kanan Bello, Ali Kanan Bello, la ilaha illallah.
Wanda ya ba
Wallahi Sangon dan ba da kayan saurin girma ya sumar da sarkin Ali.
Wannan
dambe masu kallon mu, Sangon dai na Kawoji, masu kallon mu, gashi nan ya tuɓe yana jira ya ga wanda za a yi damban da shi. Masu kallon mu, shi dai ya tuɓe su Isa Yari, ga dai sauran gurmaɗawa da irin su Sani Mai Goro, Hajiya ta Madina ta garin Yamai. Wallahi ga dai ɗan banzan wannan yaro naku nan, Sangon na Kawoji. Wallahi duk da dai yayi barna a birnin jihar Katsina.
Wanda wannan
To, ko kura ta mutu dai akwai 'ya'yanta, balle ma dai bata mutu ba. Wallahi ga matasan 'yan dambe ne sun yi ta akan Sangon. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar dai Sangon ya taro mat, Allah ne ya kiyaye.
Hana mar dambe a lokacin, kun ga lokaci kenan da shi Ali Kanan Bello ya tafi speaker ya wannan cikin azumin na ce abin yana dama a kanan Bello suka ce.
Yawwa, duk inda ya tai da na ya kamata a ce shi ya bi ni. Yanzu ni ya kamata duk inda zai na yanzu, bar in gaya ma, in ina kwanci shi nika gani, in ina bacci shi nika gani, in yawo nika shi nika gani, in tuƙin mota nika shi nika gani. Yanzu ba wani na gani duniya an bashi.
Wa?
Shi Sangon ɗin. To amma ba wai dan kuma wai irin kisan dai mana ni ji zahi ba. A'a, ya cancanta ya bige ni don ya kai ya bige ni. Ko ba gane ni ko ni wasan da ka nema ruwa a jallu, ko da daɗi ko babu daɗi.
Wani fa in yanzu ka ce duk inda kake shi kake kallo, zai kamar ka tsorata ne da shi, ka wato zafin abin nema ne.
Ba tsorata ba, ai shi Ali ga harkar yaƙi, duk su mai sunan Ali bai tsoron yaƙi. Ni duk duniya abin da aka gaba tsakanin da shi gaba ta, amma gidan dambe.
Ta dambe.
Yau ga ta gidan dambe. Ni in ko duk abin da aka duniya zai bacewa, na san in ya bace, in dai na ɗaukar sa shikenan.
Ali, an daɗe ba ma irin wannan kisan. Me bambanta kisan da Sangon ma da sauran kisan da aka maka?
Eh?
An daɗe akwai kisan da irin
Wanda a bayan da Ali Kanan Bello ya bayanai akan cewa da Sangom yake kwana yake tashi, baya ganin kowa sai Sangom, babban burin shi sai ya bi Sangom ta ko ina, insha Allah sai ya ɗauki fansar shi. Labari ya kai ma Sangom, wanda shi Sangom ya mai martani a cikin ƙwarin gwiwa da jaruntaka, wanda zan saka muku shi ma nashi a kuji, wanda wannan ya tabbatar da cewa kenan lalle lalle wannan damben za a yi shi a Marabar Nyanya. Za a yi wannan damben ba fashi insha Allah, duba da cewa duk wani dambe, babban dambe, babu wani dambe dai inda ake kira, wanda ake kira dambe, idan dai gidan damben Marabar Nyanya bai daga, bai fi mutane wani gidan dambe sashi ba, to ina kyautata zaton cewa ba zai, idan na Maraba bai fi ba, to ko ba za a fi shi ba. Kafin komai, bar dai ma in bari ku ji bayanin shi Sangom na Kawo.
Ya san ni, ya san waye ni, ba ma shi ba, hatta mutanen su tamfota su sun san waye ni. Ni mai faɗa in cika ne, ko ba haka ba?
Haka ne.
Kuma yan jarida kun sani ni mai faɗa a cika ne, ba wai kamar yadda yake faɗi ba ne yana cika bakin shi. Don ni duk maganganun da yana cika baki ne, ka gane? Na ji ya ce duk inda za mu yi dambe mu yi dambe da shi, amma bancin gida guda. To ni abin da nake so in ji, wani gida ne abba so mu yi dambe da shi, sannan ni kuma in haɗa mai, ni kuma wani gida ne abba ne so mu yi dambe da shi. Amma kaf faɗin Najeriya duk inda yake da gidan dambe, babu inda nake shakka mu yi dambe da ni da Ali Kanin Bello. Na ji har yana faɗi ina da malamai. Eh, lalle ina da malamai, sannan kuma har wa yau ina da abun da yake ba wai complaint ɗin malamai ba ne ko wani abu, ka gane? In na sa ga raina abu zan yi, zan yi ne, babu wai abin da zai iya sani fargaba ko wani. Wallahi dai ka san gidajen dambe suna da yawa, sannan ni kuma dai gidan dambe guda ne nake zargi, kamar dai yana zargi a Katsina abba ya son mu yi dambe da shi, ko nan ne yake zargin baya son mu yi dambe da shi, yake so tunda yana amfani yana tsammani eh sogo nan Maraba gidan shi ne ko. Sannan ni fa idan ma bai iyawa ya je wani gida mu yi dambe, ni haka Maraban zan zo mu yi dambe, kuma da yadda Ubangiji in na shigo, da yadda Ubangiji yadda na yi a baya haka kuma za a yi, kuma za ta faru, kuma da yadda Ubangiji sai na buge Algarin Bello.
Eh, Sangon, misali wannan.
Ta tabbata da yake nan wannan damben za a yi shi, kowa ya yi alwashi a cikinsu. Sangom shi ma a martanin shi ya ce insha Allahu duk inda Ali zai je, ko Ali bai bi shi ba, shi ma zai biyo Ali, saboda Ali ya ce zai riƙa bin shi ko da abin da ya mallaka zai kare. Shi ma kuma ya ce in ma shi Ali bai zo neman shi ba, duk inda Ali yake a kowane gidan dambe Yake a Najeriya shi zai iya bin Ali Kanin Bello don yin wannan damben, wanda zaka jinjina ma a Sangom na Kaoje da yin wannan a bayanin. To wanda zaka jinjina ma Sangom akan wannan jaruntakar wadda ya yi, wanda kuma wannan damben kamar yadda na faɗa, na maimaita, na ƙara maimaitawa, tabbas za a yi wannan damben insha Allahu. Gidan damben Marabar Nyanya babu wani dambe wanda ba za su iya yi ba, ko kuma ma in ce duk dambe suna yin shi, duk wani dambe suna yin shi, da haka wannan ma ba zai gagare su ba. Jama'a, an ce Bahaushe ya ce laifin daɗi ƙarewa. A to yanzu dai a nan da muka kawo ƙarshen wannan shirin, wanda a magana akan damben shi Sangon da Alƙanin Bello tana nan. Dambe za a yi kamar yadda aka faɗa, muka faɗa za a yi, shi ma Idris Ɓamɓarewa ya faɗa za a yi, wanda kuma a tabbasa rana sa. Amma wannan ba bayani ne wanda ni zan yi ba, shi mai gidan damben na Maraba Idris Ɓamɓarewa, ina kyautata daga yau zuwa gobe insha Allahu zai gaya wa kowa ranar da za a yi damben insha Allahu. Daga ƙarshe dai koyaushe fata alkhairi ne kai ga dukkanin wanda wayan da ke kallon mu ko yana faɗin duniya. Ba ma yi sai da ku. Shawara idan ka kawo, wallahi za mu ɗauka kuma za mu yi amfani da ita, saboda mu duk abin da kuke buƙata za mu zagi ne, ba za mu kula ba, shi ma in bai kai mu kula ba. Daga ƙarshe dai nake wannan shirin nake nuna mutane cewa insha Allah a nan Sokoto ma akwai damben mota wanda za a yi ba da jimawa ba, wanda ina kyautata cewa kamar ranar Monday, wannan Monday ta sama za a fara shi, wanda kuma insha Allahu dukkan wani ɗan wasa da ake ji da shi yana nan. Fatanmu yadda aka yi wancan aka ƙare shi lafiya ƙalau, burinmu kuma wannan ma insha Allah za a iya shi a ƙare shi lafiya ƙalau, wanda bi iznillahi gobe da safe a shirin da za mu yi ni da Zurkan ne Jaruman Dambe TV, insha Allah za mu kawo muku jerin 'yan wasan da kuma yadda wasan za ta kasance a cikin gidan damben Sokoto, mota tana ƙasa da miliyoyin kuɗin da za a ba wanda ya na biyu da na uku. A madadin wanda ke ɗaukar hoto daidai wannan lokacin, wato dukkanin shi Kajiji Jaruman Dambe TV, ni naku yaronku masoyanku Shamsu Shagon Niga nake cewa ina muku fatan alkhairi da kuma fatan Allah Ubangiji ya zauna da ƙasar mu lafiya a farman manzon Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.